Mun je mu jajantawa annabin Allah, yi wa sayyida ta'aziyar kisan Husaini. La ilaha illallah, Muhammadun Rasulallah. Mun je mu jajantawa annabin Allah, yi wa sayyida ta'aziyar kisan Husaini. Rabbi dan bugun numfashin uban halitta, kai mun tsari da sharri, yau ma ka taimake ni. Zan yi baitukan alhini cikin kaɗaita, Allah ka bani ƙarfin hikimar da zan bayani. Abinda na yi cikin soyayya irin ta gado shine ya ja waɗansu suke so a ƙaryata ni. Suna rawar kafa da mugunta da shirya kaidi, ta kai suna nufin ya za a yi a hallaka ni. Ina da hasbunallahu wa ni'mal wakil, ta ya ɗan adam irin kowa za ya firgita ni? Bincike nake a karatunsu sai na gano da akwai abin da ba sa so in sani kamar ni. Tun a shekarun yarinta na kama bakina, malamai ku ɗau haƙuri kar ku yaudare ni. Shi fa binciken tarihi a yanzu ya yi sauƙi, ko ina cikin ɗaki zai iso gare ni. Ba abin da za mu iya sai cikin nufin Allah, tunda dai jinin musulunci ya kyankyashe ni. Babu fargaba ko tsoro bare gudun suka, tunda ɗan adam nake Allah ya karrama ni. Kan na fara aikin bar dai na sa salati gun ƙa'idar wara wanda ya ce a haskaka ni. Kana sai na ɗau layi mai kama da jigo na yi warwara, na neman ƙarashen bayani. La ilaha illallah. Mai yasa ake ɓoye gaskiyar abun bayan faruwarsa ta fantsama har zuwa gare ni? Mai yasa ake ta gudun kar a bincika bayan gaskiyar ma'aiki ita ce take bayani? Mai yasa ake canzawa ana ta rudarwa tunda ta riga dai ta faru tun a ƙarni? Da wanda ya yi rubutu ko wanda ya yi karatu, waye yake da laifi? Wata tambayar gare ni. Da mai faɗi da mai aiki, wa yake da zunubi? Lallai kuna da aiki, ni kuma ina da rauni. Wallahi banda addini ba abin da za mu iya, shi yasa muke aiki karkutun zirani. Karbala na je da Najaf na ta yin ziyara, ban shawara da kowa ba, na ce ku daina bani. Sai suka yi halinsu na farko na canza daidai, su bi zuciya da sarrai don kar a fayyace ni. Shi yasa a yau zan kutsa na duba tarihi mai akai a Karbala ne, yan uwa ku ji ni. Sai mu je cikin Ɗabari dan yana da tarihi, ko na ce mu ɗau siyaru kar su ce da rauni. Ɗan Asakira ma ya yi gunzumin bayani, tarihi ku Dimashka ku duba ku gasgata ni. ‘Yan uwanmu ‘yan sunna, maza mu ɗau bidaya da ya ce wanni haya in ji ɗan Kasir tayani. Mala'ikan ruwa ya nema ya zo ziyara wai shugaban halittar Allah Abul Jinani.
Sai ya ce da Ummu Salama, kula da ƙofa, kowa ya zo karki bari dan ina da gani. Sai da tana gadi ne cikin umarni, to babu wanda ma fa ya zo sai Imam Husaini. Sai ta ce ina za ka? Ya ce gurin ma'aiki. Nan take sai ta ce a'a, sai ya nuna rauni. Zai fashe da kuka, ta tuno faɗin ma'aiki kan wanda duk ya sa su hawaye rashin sukuni. Sai ta bar shi ya shiga ɗakin ya samu annabi, kuma ga mala'ikan zaune suna ta ƙara gani. Shugaba ya ja shi jiki, mala'ikan ya ce masa, ya sayyidal wara, na ga kana fasan Husaini. Shugaba ya ce haka ne, sai ya ce da shi, al'ummar ka ne kwa za su kashe shi, akwai bayani. Jibril ya zo da ƙasar gunda za a karshi, sai ya bai wa manzan Allah ku ƙara kai ne. Sai ya ce da shi, duk ranar da ta yi baki wannan, to ka tabbata an yi kisan Imam Husaini. ‘Yan uwanmu, na san duk za ku so ku san daga nan mai ya faru bayan wannan kuɗin jirani. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. An kashe Imama Hassan al-Mujtaba da guba, zan jira ku je ku gano ƙarashin bayani. Mu'awiya yana kan mulki ya ce Yazid, idan na gama ka hau ka riƙe, kai nake ta nuni. Ran da ya yi wafati nan take sai Yazid ya ce, yanzu tainuwa ta ce dole ne a bini. Masu san su san wane ne Yazidi dan Allah, sai su bincika tarihi, akwai bayani. Wanda duk ya bi shi ya ce kai farar dabara, duk wanda bai bi ba ya kashe mutum cikin sukuni. Waɗansu ko ya ba su kuɗaɗe su sallama masa, domin Yazidi ya ƙi jinin turjiya da raini. Cikin waɗanda ya yi wa hakan har akwai sahabbai da yawansu sun ga manzan Allah a wanga ƙarni. Masu ji da saurare, kar ku kalli mai na faɗa, maza ku je ku duba kafin ku gasgata ni. Imam Husaini ne jagoran gidan nubuwa, sai ya ce ba za mu yi bai'a ba, za ku ji ni. Mutum irinsa bai yiwuwa ya yi wa fajiri ɗa'a, ɗan Ali da Fadima na muɗaharul jinani. Yazidu sai ya tura wasiƙa garin Madina, ya ce a baiwa gwamnansa akan Imam Husaini. Ka takura da gaske ƙwarai kuma ka sa matsin lamba, kar a bar Husaini da rai ko ya zo ya bi ni. In ya ƙi ka yanko mun kansa, e kisa na ne, a zo da shi garin Sham dan ba mu jura raini. Nan take shi ko Walid bin Utba ya karanta, tuni sai ya fara aikin neman Imam Husaini. Ya kai ya toshi fadar, sai ya ce kami a bai'a ga Yazidu ko na ɗauki mataki nake caraini. Imam ya ce ba zan iya bin fasiki macuci ba, mayaudari mashayi, ko za ku hallaka ni. Barazana matsi suka karu da gallazawa, gwamnan Madina ya kasa kashe Imam Husaini. Yazidu ko da yaushe aike yake wa Walid, lallai ka ɗau mataki kafin ka harzuka ni. Barazanar kisa ko ta ina tana tsananta, a kashe jinin ma'aiki wai dan a fidda raini. Mutan gari na Kufa a nan sun tayo wasiƙu izuwa Imam Husaini ya je can akwai sukuni.
Kira suke a kullum, kuma ga Madina ta yi zafi, yau jinin nubuwa su ne suke da rauni. Imam ya ɗaura niyya zai fara ayyukan hajji, sai ya kama hanya daga nan ku zo ku ji ni. Ya je ya kwana cir a gaban sahibin shari'ati, tamkar yana daban kwana babu mai bayani. Ya yi wa Sayyida Faɗi sallama ya juya, kuka yake na alhini nan ya ajiye ni. Gaskiyar gaban kowace gaskiya ta alhaƙurai yana gaban ruhin rayuwa ta yani. Yanzu sun fito a halil baiti yan uwan juna, gasu za su bar ɗai ba dukansu babu sai ni. Imam ya ja su har Maka domin a can akwai mabiya masu ba da ransu ga Allah kurarraka ni. Duk da ya sani dole ya zini zai zubar da jinin rayuwarsa komai nisa Imam Husaini. Madina na da alfarma mai yawa hakika, wannan ta sa ya zaɓi fita daga ciki matsani. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Rayuwa a bar tsoro, duniya gidan bijiri. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah.